Assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa da ɗakin labarai na NTA Kano. Sunana Aminu Umar, ga kuma cikakkun labaran. Gwamnatin jihar Kano ta sha alwashin yin duk wata mai yiwuwa don tabbatar da cewa duk ɗan jihar da ya cancanci yin rijistar kaɗa ƙuri'a ya yi. Sakataren gwamnatin jiha Umar Faruk Ibrahim ya bayyana haka yayin ƙaddamar da kwamiti na musamman da aka ɗora wa alhaki kan wayar da kan jama'a dangane da rijistar da hukumar zaɓe ta ƙasa ta fara. Abdullahi Mustapha na ɗauke da ci gaban wannan rahoton.
Kwamitin aiki da cikawan ya ƙunshi mambobi daga fannoni daban-daban, ciki har da jami'an gwamnati, jam'iyyun siyasa, hukumomin zaɓe, ƙungiyoyi masu zaman kansu da shugabannin hukumomin gwamnati. Yana da manufar ƙarfafa wayar da kan jama'a domin shiga a dama da su a aikin rajistar masu zaɓe da hukumar zaɓe ta ƙasa mai zaman kanta ke gudanarwa. Sakataren gwamnatin jihar Kano Umar Faruk Ibrahim, wanda ya wakilci Gwamna Abba Kabir Yusuf wajen ƙaddamarwar, ya ce kwamitin katta kwanan na da manufar sauke nauyin gwamnati na ganin cewa duk wanda ya cancanta ya yi rijistar domin ba shi damar zaɓen wanda yake so a zaɓuɓɓuka masu zuwa.
Don mu gaya za mu fito da mutanenmu 'yan Kano wanda suka kai shekarun yin zaɓe su zo su karɓi katin zaɓe, domin shi ne damar da suke da ita da za su zaɓi shugabanni wanda za su yi musu aiki, wanda za su kula da lafiyarsu, za su kula da iliminsu, za su kula da ruwansu.
Kwamitin na ƙarƙashin shugabancin kwamishinan yaɗa labarai da harkokin cikin gida Ibrahim Abdullahi Waiya, wanda ya gode wa Gwamna Abba Kabir Yusuf bisa ba su wannan dama su yi jama'ar jihar Kano aiki, sannan ya ba shi tabbacin cewa za su yi dukkan abin da ya kamata wajen cimma burin kafa shi.
Muna so mu tabbatar da mai girma gwamna, kamar na faɗa, Allah ya ba za mu ba shi kunya ba, za mu yi duk mai yiwuwa kuma mu yi amfani da dukkan.
Daga bisani kwamitin ya kai ziyarar gabatar da kai ga hukumar zaɓe ta ƙasa mai zaman kanta da ke nan Kano domin neman haɗin kai wajen gudanar da aikin nasa. Abdullahi Mustapha, labaran NTA.
A wani ɓangaren kuma, farashin tumatur ya samu sauka a kasuwanni da ke faɗin ƙasar nan, wanda hakan ya kawo sauƙi ga magidanta da masu sai da abinci. Amina Mahe ta ziyarci kasuwar kayan miya ta 'Yan Kaba don tattaunawa ga masaya kan yadda suka tsara hanyar cin moriyar saukar farashin.
Tumatir, wanda ya kasance mahaɗin girki a kusan kowane gida, ya yi sauƙi sosai a kasuwa, lamarin da ya kawo sauƙin rayuwa ga al'umma da dama.
Farashin yanzu ya yi na da sauƙi sosai, an samu sauƙi sosai, domin mu kasan wannan kayan namu na gwari, samuwarsa shine sauƙinsa, ƙarancinsa kuma shi ke kawo tsadarsa.
Masu siyayya ba wai kawai suna farin ciki da saukar farashin tumaturin ba ne, har ma suna samun hanyoyin adana tumatur ɗin don cin gajiyar wannan dama.
To gaskiya wani sai ana samun a sa ko a freezer ko a samu yashi haka dan ɗora shi, ko a dakalin ƙasa ma a ɗan wawwara shi haka, ana kula da wanda ya lalace.
Ina siyan na 1000, yanzu na 500 nake siya, kuma kaga ai alhamdulillahi ko.
Masana harkar noma suna masu ƙarfafawa manoma da mazauna gida cewar su rungumi ingantaccen hanyoyin adana tumatur ɗin domin samun fa'idarsu mai ɗorewa.
Yana da kyau wajen yanayin yadda ake ɗaukansa shi kanshi wannan kwando da ake amfani da shi a namu na gargajiya yakan lalata shi, domin ana cushe shi guri ɗaya kuma yakan soke shi. To akwai irin su plastic crates wanda mu a project mun kawo shi, kuma mun nuna musu yadda za su yi amfani da shi, yadda za a ɗauke shi daga guri kaza zuwa guri kaza. Akwai irin su solar dryer wanda muke kawowa, muke nuna musu yadda za a busar da shi. Akwai abubuwa da dama da muke nuna musu na yadda za su yi preserving ɗin shi, ya kasance cewar ko da an samu irin wannan asara, to zai kasance cewar ba ta kasance wadda za ta kai su ƙasa ba.
Yanzu da farashin tumaturin ya yi sauƙi fiye da da, masu siyayya suna amfani da wannan damar ta hanyar siyan tumatur da yawa tare da koyon sabbin dabarun adanawa.
Masana sun bayyana cewa idan aka rungumi wannan hanyoyi masu amfani, manoma za su rage asara. Mina Mahe, labaran NTA.
Labaran na zuwa muku daga nan NTA Kano, kuma zai ɗora bayan mun kawo muku wannan sako. Barkanmu da dawowa. A bikin ranar Hausa na wannan shekarar a birnin Daura mai tsohon tarihi ya kasance wani fage na bunƙasa zaman lafiya da haɗin kai ta yin amfani da al'adun Malam Bahaushe na gado. Husaini Suleiman ya ba da rahoton cewa bikin na al'ada ya kasance wata dama ta martaba tarihin Malam Bahaushe da ya sami halartar manyan baƙi daga ciki da wajen Najeriya.
Wannan ita ce masarautar Daura, cibiyar al'adu da harshen Hausa a ƙasar nan, ta ɗauki baƙuncin taron Ranar Hausa ta Duniya, wacce take cike da nuni na al'adu, kaɗe-kaɗe da raye-raye da kuma sana'o'i da aka gada shekara da shekaru. Wannan rana masu magana da harshen Hausa na raya al'adu ne suka ƙirƙire ta da haɗin gwiwar gwamnatin jihar Katsina don a ƙara haɓaka harshen Hausa da al'adu da sukan ƙara danƙon zumunci da haɗin kan al'umma.
Al'adu ne masu kyau wanda duniya take sha'awarsu. To kaga ko da Allah ya mana wannan baiwa, ya zama dole mu yi godiya gare shi, ya zama to kuma muna ƙoƙarin ganin yadda za mu haɗu da 'yan uwa a haɗa kai, ba wai daga nan Najeriya kaɗai ba, har daga Nijar da dukkan sauran ƙasashen duniya da ke da al'ummar Hausawa.
Matasanmu da suka shirya wannan rana yara ne masu kishi, kuma sun shirya ta ne a tarurrukan da suka saba yi na matasa da suke alfaharin su 'ya'yan Hausawa ne.
Muna ƙara kira ga 'yan uwanmu Hausawa da mu ci gaba da riƙe al'adunmu duk inda muka samu kanmu, ko a cikin gida ko a wajen ƙasa, ka nuna cewa kai Bahaushe ne.
A riƙe zumunci, shugaban ƙasar Nijar Abdurrahman Tchiani ya ce irin wannan abu yake so, harkan tarihi, musan ina muka hito.
Ni dai babban abin da ya ƙayatar da ni, ya bani farin ciki sosai, yanda suka jera komi a tsanake, a hankalce, kuma tare da ilimi.
Wannan biki wata 'yar manuniya ce na ƙwazo da kuma jajircewar Hausawa da al'adunsu wajen samar da haɗin kai a tsakaninsu. Hussaini Suleiman, labaran NTA.
Sai kuma labaran kasuwanci. A yayin da damuna takan kama a Kano, masu sana'ar sayar da lema da rigar ruwa na cikin yanayin ciniki, a wani lokacin kuma akasin haka. Mas'ud Aliyu ya ziyarci kasuwar Sabon Gari, inda wasu ke samun ciniki, wasu kuwa ke fama da ƙarancin kasuwa.
'Yan kasuwa sun bayar da ra'ayi daban-daban, wasu na cewa suna samun ciniki sosai, wasu kuma sun ce kasuwarsu ta ragu idan aka kwatanta da bara.
Duk irin wannan abubuwan ba haka suke faruwa ba. Sai ga mutum ya zo ya sai rigar ruwa 8,000, 8,500, yanzu ya ga ya zo ya ɗage ta 500, ta 2,500, haka ake ta tafiya saboda rayuwa.
Yanayin abubuwan ne sai dai a ce kawai alhamdulillah, saboda yanayin abubuwan duk sun canja, mutane yawanci duk babu kuɗi a hannunsu.
Yanzu dai a gaban ku kun ga na siyar da guda biyu, to kafin ku zo kuma na siyar da guda uku. Kaga at least kenan kusan guda biyar kenan.
A bana mutane da dama suna sayen lema da rigunan ruwa masu arha saboda tsadar kaya ya hana su sayen mafi inganci.
Da a baya wannan muna siyan ta irin kamar 1,500 haka, yanzu kuma ta dawo irin 6,500 yanzu ta koma.
Farashi ya yi sauƙi. Wasu ma har yanzu suna amfani da tsofaffin kayayyakin da suka saya a shekarun baya. Sai dai duk da haka ana sa ran ci gaban ruwan sama da kuma dawowar makarantu za su ƙara ma 'yan kasuwa ciniki. Mas'ud Aliyu, labaran NTA.
Sai kuma ƙarin labaran kasuwanci.
Sai kuma kanun labarai dangane da irin wani da ake toyawa a fagen wasanni.
Slovenia ta kafa tarihi a gasar cin kofin duniya ta ƙwallon kwando a Thailand. AC Milan ta haƙura da ɗaukan Boniface bayan gwajin lafiya ya ci tura. Junaid Sadiq ya dawo yayin da UAE ta yi sauye-sauye a tawagar gasar T20 Series. Felli ya shawo kan fargaba da hayaniyar masu kallo a gasar US Open.
Sai kuma hasashe kan yadda yanayi ka iya kasancewa gobe idan mai duka ya kai mu a nan birnin Kano da ma wasu jihohin da ke faɗin ƙasar nan. Sai kuma shawarar masana inda suke cewa tawali'u yana taimakawa wajen girmama juna da kuma sauƙin kai, har ma da mu'amala mai kyau ta hanyar fifita abin da ke cikin zuciya akan abin da ke waje. Hakan yana taimakawa wajen gina kyakkyawar alaƙa da kuma samun ƙwarin gwiwa. To da fatan Allah ya sada mu da alkhairin Saminu Umar ke cewa sai an jima.
Good evening and welcome to the news at 7. I am Muhammad Ibrahim Salihu. The Kano State government has pledged to do everything necessary to ensure that all eligible voters are registered in line with the law. The secretary to the state government, Umar Farouk Ibrahim, made this known during the inauguration of a special task force aimed at raising awareness about the ongoing voter registration exercise. Abdullahi Mustafa reports.
The task force, comprising government officials, civil society representatives and stakeholders from electoral bodies and political parties, was established to boost public awareness and participation in the ongoing voter registration exercise across the country. Secretary to the state government, Umar Farouk Ibrahim, stated that members are expected to sensitize citizens on the importance of voter registration, ensuring that every eligible Nigerian is captured ahead of the forthcoming elections. He emphasized that the initiative is part of a broader effort by Governor Abba Kabir Yusuf to deepen democratic values and ensure credible elections by encouraging higher voter turnout. Chairman of the committee and Commissioner for Information and Internal Affairs, Ibrahim Abdullahi Waiya, expressed gratitude to Governor Yusuf for the opportunity to serve. He pledged the committee's commitment to intensifying awareness campaigns in both urban and rural communities. As part of its engagement, the committee paid a courtesy visit to the Kano office of the Independent National Electoral Commission, INEC, to brief its leadership on the task force mandate and collaborative efforts. In Kano, Abdullahi Mustafa, NTA News.
The price of tomatoes, one of the most essential ingredients in Nigerian cooking, has dropped significantly in markets across the country, bringing much needed relief to household and food vendors. Amina Mahi visited the popular Yankaba market to find out how buyers are reacting and creating ways they plan to take advantage of this price crash.
Tomatoes, a staple in most Nigerian dishes, have recently become more affordable, bringing much needed relief to households and food vendors across the country.
Farashin yanzu ya yi fi na da sauƙi sosai, an samu sauƙi.
Price of tomatoes in this market is much lower now compared to last month.
Shoppers are not only excited about the price drop, but are also getting creative, exploring new ways to preserve their tomatoes and make the most of this opportunity.
To gaskiya wani sa ana samun a sa ko a freezer.
We preserve tomatoes by either freezing them or placing them on sandy soil to prevent spoilage.
Ina siyan na dubu
I used to buy tomatoes 100 naira before, but now I buy 500 naira. Agricultural experts are advising both consumers and farmers to embrace improved preservation techniques, ensuring that this abundance doesn't go to waste.
Advise them to take advantage of certain simple technologies like zero energy cooling chambers and every other cooling chamber technology that they could leverage, so that at least in the event whereby the market is glutted, in the event whereby the market is saturated, they could actually preserve it for a longer period.
Experts believe that by adopting these techniques, households can enjoy a steady supply all year round, while farmers can cut down on post-harvest losses and take full advantage of the current market conditions. Amina Mahi, NTA News.
You're watching the news on NTA Kano. The news continues shortly. Welcome back. The 2025 World Hausa Day celebration in the ancient Daura town of Katsina served as a key to promoting peace and unity through the Hausa cultural heritage. Hussaini Suleiman reports that the annual cultural celebration to honor the Hausa people history has in attendance dignitaries from within and outside Nigeria.
This is the ancient Daura Emirate, one of the most revered traditional institutions in Nigeria, playing host to the annual World Hausa Day celebration, which was filled with vibrant colors, traditional music and dance. The event showcased the rich Hausa cultural heritage, featuring traditional dancers, hunters and barbers displaying their talent with a mini Durbar procession.
Mai martaba sarki, gashi nan kowannen su ne hawa.
Initiated by Hausa speakers and advocates in collaboration with Katsina State Government, the World Hausa Day is targeted at promoting Hausa language and culture, as well as providing a platform for cultural exchange and unity.
And the whole essence of this thing that we are doing is to ensure that brotherhood and unity among the Hausa people.
To retain our culture wherever we find ourselves, because nobody will throw off his own culture and borrow from any other community.
It's the first time we have observed this important and historic day in where it is supposed to be, where it should be, and that is the headquarters of Hausa Nation all over the globe, which is Daura in Katsina State.
This annual cultural celebration is a testament to the enduring spirit of Hausa culture and its significance in promoting unity and understanding among communities. In Daura, Hussein Suleiman, NTA News.
As the rains deepen in Kano, umbrella and raincoat sellers are recording mixed sales. Masood Aliyu visited Sabon Gari Market, where some stalls drew buyers while others struggle with low demand.
Sellers give mixed reactions, with some recording brisk demand while others reported slow business compared to last year.
Customers who bought raincoat 3,000, 4,000 last year are now buying the ones of 500.
Yanzu dai a gaban ku kun ga.
This is the fifth umbrella I'm selling today. Before you came, I sold three, and now I sold two.
Yanayin abubuwan.
The price have increased and patronage is decreasing, but we thank God.
Many shoppers are leaning toward cheaper umbrellas and raincoats this year, as rising prices push them away from the more durable varieties.
Da a baya wannan
I bought it around 1,000 naira last year, but now it is almost 6,000 naira.
Some residents are also relying on items bought in previous years, leaving traders with unsold stock. Despite these challenges, sellers remain optimistic that the continuing rains and the upcoming school resumption will drive stronger demand in the weeks ahead. In Kano, Masood Aliyu, NTA News.
And now business update. And now to sports, where we join our sport correspondent with happenings in the world of sports.
Slovenia set milestone at World Volleyball Championship in Thailand. AC Milan end Boniface pursuit after failed medical, target Denmark Conrad Harder. Junaid Siddique return as UAE make squad changes for T20 Tri-Series. Fearnley steadies after nerves and crowd incident to progress at US Open.
Next is weather forecast for tomorrow in Kano and other selected cities. This concludes our today's episode. But before we round up, here is our expert's message. Modesty nurtures respect and humility, fostering positive interactions and deeper connections by prioritizing inner worth over outward display. It builds stronger relationships and promotes a balanced, confident self-image. That is it. Thanks for staying with us. Good night.